Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Majmu'an wannan gida mai tarin albarka na makarantar sarrafa asirai. To, insha Allahu ga wata fa'ida nan mujarrabi insha Allahu. Mutumin da ya je neman aure ya haɗa takara da wani, kaga abokin nema yana ƙoƙarin tuntsarar da kai, ko misali irin ana samun wasu ka daɗe ka wa yarinya bauta, sai wani lokaci guda kawai ya zo ya nuna kuɗi a ce za a ba shi wannan yarinyar, a kore ka daga gurinta. To yanda za ka yi idan kana so ka kayar da wannan abokin takarar naka, kuma wannan yarinyar za ka ɗaure ta, duk wanda zai zo in dai an mai magana aure ba zai ƙara dawowa ba, sai dai idan kai ne ka zo kai magana aure sannan za ta daidaito, amma duk wanda ya zo sai an samu matsala, wannan maganar ta ware. Yanda ake yin amfani da wannan katin, wannan ɗalasimin, za a sami lauhar rasas fari. Idan aka same shi za a rubuta wannan ɗalasimin a jiki. Daga wajen da aka sa bi haƙƙi hazihil asma'i aqud, za ka saka sunan wannan yarinyar da sunan mahaifiyarta, sai a sa alwaha alwaha al'ajila al'ajila as-sa'a. Bayan an rubuta a jikin wannan lauhar rasas ɗin, za a turara shi da mur da sabar da hantiti. To idan kana zuwa ƙofar gidansu, in kuma baka zuwa, wannan lauhar rasas ɗin za ka je ka samu hanyar da take wucewa wannan yarinyar, sai a binne a hanyar da take wucewa ko a ƙofar gidansu. To idan aka daidaiti kamar bayan kwana 3 ko sati ɗaya, an tabbatar wannan yarinyar ta tsallaka wannan abin, ta huce, ta ƙetare wannan abin, wannan wajen da ka haƙa ka binne wannan abin. To sai a je a ɗauko wannan lauhar rasas ɗin, sai a kai shi tsohon kabari, kabarin wanda ya shafe. Akwai dai an yi haƙa, an yi akwai kabari a wajen, amma tudun shi ya shafe ya baje. In ka haƙa dai za ka tarar wannan kabari ne, sai a jefa wannan lauhar rasas ɗin a ciki. Yawwa, sannan yan uwa afuwa na yi mantuwa, kafin ka rubuta bi haƙƙi hazil asma'i ɗin nan, za ka rubuta a damrushin damrushin anushin anushin malɗaikin malɗaikin anukin anukin ya mani'ul mamnu'i amna zakari wane, wannan abokin takarar taka an farji wannan yarinyar da kake da kuka haɗa takara da shi, man yaqti hazihil asma'i, kawai sai ka sa bi haƙi hazihil asma'i a wannan yarinyar zuwa gaba wajen da aka rubuta. Idan an jefa shi wannan wajen, to duk inda ya kai da nacin shi, wannan yarinyar aurenta ya haramta a gare shi, dole sai dai ya haƙura da ita.